Haka abinda muka tsaya shine an bar wa majalisar malamai wuƙa da nama akan ta yi hukuncin da ta ga ya fi dacewa na maslaha, to kuma insha Allah akan wannan muke.
To ganin kuma yanzu kwana 10 ake tunkara ba kansil ba labarin matsayinsu. Ya samu ma yaukin muka waiwayi zancen ta babar ta Sahaba.
Zan ma je ka samu wawai ladani ne ya mun wulakanci a wurin. A unguwata, a masallacin unguwata. Ba wanda ƙwarai da gaske. To in kai shuru, as-sukutu alal munkar munkar. Ko wannan faɗa wai sai ka wani sympathy ba ne. La la la, ka kalli abin da aka yi na zalunci, ka ci ga abin da aka yi.
Zancen nan ne da ake cewa an wa Liman ɗan Usmanu fashin goshi a cikin shi. Majalisar malamai kuma ta ce duk mahusumantan su yi tsit su rufe bakinsu har sai ta faɗi yaya za a yi.
Shi ma ya tabbatar musu da cewar komai yana hannun majalisar malamai. Sannan shi kansa shi ma AY Mai Kifi da aka gayyace shi, shi ma ya tabbatar da cewa komai yana hannun majalisar malamai.
To ko ya zuwa yau kansil ta ce ga matsayarta? Mun ƙara taɓin alli da waɗanda ya kyautu zuba da bayani. Ana ta zaton wai dan bar wannan na da hannu na siyasa da waɗanda suke ta iza mata yayi. Mun tambayi Ashek bin Usmanin. Shin ko ya gane da gaske da kwaitoci na siyasa a tada wutar rikicin na Sahaba?
A yi siyasar aka yi amfani da ita 2013 aka ƙwace makarantar Sahaba gata a nan. Makarantar da za mu je kudu mu ɗauko inyamurai su musulunta, suka rusa a dalilin haɗin kan wasu.
Liman ɗan Usmanin ya ma faɗi masu hannun da ya kama. Mun waiwayi zancen ne don cikkata dokar aiki da gudun zargin cewa ko mu ma mun je mun yagi rabonmu. Muna somawa da sunan Allah da sallama salamu alaikum tare da salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ahli Muhammadin wa sallim. Yakubu Musa Fage ke ma jama'a lale marhaban cikin shirin Rigar Kaya mai lakabin a sake a soke a cire kiyaye abun kumya, Rigar Kaya Eldata. Shirin da bisa tanadi ke samar da wani daɓe da ke marabtar ra'o'in 'yan siyasa da fashin bakin lamuranta a ƙoƙarinmu na tallafefeniya da dirkan mulkin nan na demokuraɗiyya mai cikakken 'yanci, tare da baka damar faɗin faɗa da tsarin ya tsakura maka, hamma da yin tasau tsakanin mai mulki da waɗanda ake wa mulkin, uwa uba da ƙoƙarin kare muhibban Muhammadu Rasulullahi. Sassa na 39 da na 22 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ma kashi na 19 na 'yancin faɗin albarkacin baki na duniya. Da su da mu da ku muke kafafa.
Haɗa kai ba wai haɗa baki ba, ai zambo ko ai cuta ba, da wulakantar da mutane ba, ko zalunci da fashin kai ba, yanci bai yarda da wannan ba.
Za kuma a dinga ji da ganinmu ne ta dandalan zamani irin su Facebook, YouTube da TikTok idan ka sa adireshin Lumana Radio International, a nan ɗin za mu dinga jin junanmu. Da yake kuma yau kin Mande ce ranar farko a kirgen makon aikin tebur bayan hutun ranakun ƙarshen mako, muna du'ayin Allah shi ci gaba da taya mu a noman nan namu, ya ƙara kiyaye gabanmu da ma bayanmu, ya ƙara tsare damanmu da ma haunanmu, ya ƙara tsare ta waɗannan tamu da alƙalaminmu, ya daɗa yalwata furta gaskiya a koda yaushe a harshen nan namu. Allah kakkabar hawa da yi wa duk wani ƙato ɗa'a, si mana linzami ya ɗabi'a. Allah ka amsa mana. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Yau mu waiwayi zancen can na zumalan da yadda ake ta dakon sakamakon da su 'yan kansil suka fidda ko ake tsammatin su fidda. Ka san bisa tsarin wannan aiki an so in ma ba wajibci ne ba cikin shi. A ce in kawo labari mai saura da ragowa to ka bibiyi sauran zancen labarin don amfanin al'umma. Follow up kenan don jin wayya aka kwanne kan labarin da ake wa dako. Wannan babban sharaɗi ne aikin namu. Manufar hakan zai taimaka wajen yi wa mahukuntan da abin ya shafa ƙaimi da mai da hankali kan al'amarin da ake zancen shi don sun san lallai kwai masu biyan shi, sannan zai taimaka gun bin haƙƙin da ake zargin an take a cikin shi. Kana zai ƙara tausar wanda yake da fushin an take mishi wancan haƙƙi, sannan kuma ya ƙara sawa al'umma ƙarashin labarin ko dan darasin da ake fatan da su ɗauka. To dalilin waiwayar zancen kenan mu ma yau a wajenmu, babu ragi ba ƙari.
Wato, ka san duk wani labarin al'amarin da ake ga kwai attajiri a cikin ɓangarorin da suke tababa a cikin labarin, to za ka tadda idanu sun yi yawa a cikin zancen shi. Kai mai labarin sai kai taka tsantsan, don ko kaka kai wani al'amari da yake kama da kuskunda ko ƙyale shi labarin, to yanzu nan sai ka ji an fara ma kallon ko dai kai ma kaya girabanka. Dan kullun shi kokwanto kiris yake jira yayi shekar shi a inda ake santa da hasuma. Don haka wannan zancen dole mu yi shi da taka tsantsan don kar a mana mugun maki. Duka dai abin da ya faru akan zancen nan ka ji shi a wannan ɗinki. Masallacin can ne na Sahaba da sa'a Sheikh bin Usmanin ke cewa wani AY mai kifi, attajirin da yake harkar fetur a ƙasar shi, ya yi musu alkawalin gina musu sabo bakin titi maimakon wanda shekara 25 suke da shi da ke can lungu. Babban hujjarsu dai ka ji ta, ko duk hujjojin ka ji su. Cewa wai ganin a filin da suke sallar idi ne dama mai kifin ya fara ginin sabon gun sallai, sai suka ƙara sakankan cewa lalle kan an zo za a yi musu sabon Sahaba bakin titi. Uwa uba ma ƙaruwan layi suka ce ga allon shaida nan na Sahaba da ya tayi ginin sabon gun sallai.
Ga kuma allo daɗin daɗawa. Ai babbar magana kenan. Ga allo rangaɗeɗe firɗeɗe fitacce tabbatacce gyararre. Ka kuma rangaɗa turanci proposed Sahaba Mosque. To me rage kuma? Me kake nema? Saboda haka a zahiri ga dalili, a batini muna da komai. Sannan fadar sarkin Kano ta ba mu umarnin sallah a wurin. Mun san fili na gwamnati ne, amma ta mallaka mana, muke sallah a wurin. To me yasa muke sallah a wurin? Me yasa muke sallah ba hana ba indai haka ne?
Duka wannan bayan an kammala wancan masallaci da sa'a Shek bin Usmanin ke da awa an yoshi a filin nasu. Wai sai aka ce mishi a'a, wai wannan tsarin limancin harami zai koma, wato sai dai aitan tebur a cikin shi da shi ma man bin Usmanin zai koma daidai da ragowa. Rashin bashi damar cewa uffan koran budewa da rashin bashi irin kimar da ta dace da yadda ake yada shi a gefe a duk wata sabgar sabon masallacin in aka tashi, a cewar liman dan Usmanin, na daga abin da ya sa hi tunanin kwamma ya furta irin halin kaskancin ko don ma wai a shigan mishi yaƙin ya ko furtan.
Kar ka yi zalunci dan kana da ƙarfi. Fa zulmu yarji uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe nadama ne. Tanamu ainuka, idanunka na bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana ruka maka addu'a. Wa ainullahi lam tanami, idanun Allah kuma ya bacci. Kullum muna kuka da zalunci a ƙasar nan, ana mana rashin adalci. Sai ga rashin adalci a cikinmu a wannan masallacin. Ku ji da kyau. Wasu na ce ka wannan ai ba zalunci ba ne. Masu gaya muku wannan sun gaya muku son zuciya ne kawai. Sarahatan yana. Domin magana ake ta karatu da ilimi. Kai tsaye masjidin Sahaba, ku ji da kyau.
To wannan dai duk tayin zance ne don tuna maka yadda ta soma da inda ya kyautu mu ɗora. Ka san kuma ƙarshen zancen mu a shi maudu'in shine tun sadda majalisar malamai ta ƙasa ta nemi da masu husuma kowa ya yi tsit, su za su yi alƙalanci, komai na a hannunsu.
Su kalmar da suka faɗa kenan, cewa a matsayinsa na malami ya yi tasarrufi irin na malami, irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake karantar da mutane, irin yadda yake ba da misali. Shi kuma mai kuɗi ya yi tasarrufi irin na attajiri, irin na mai kuɗi da shauransu. Wato kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Amma in ka ɗauki misali kanari, kanari mai bugu ɗaya idan ya ga mai bugu biyu baya yi saboda girmamawa. Idan mai bugu biyu ya ga mai bugu uku baya yi saboda girmamawa. Ashe idan ya zama na cewar kanari yana girmama mai bugu ɗaya, na girmama mai bugu biyu, mai bugu biyu na girmama mai bugu uku, me yasa mu a tsakanin mu malamai ba za a samu girmamawa ba? Wannan girman wannan masallaci duk faɗin Kano ko a arewa ba wani masallaci kamar wannan masallacin, babu. Shi yana magana ne akan cewar ɗaukar nauyin wannan masallaci, biyan diesel kawai. Akwai lokacin da aka waye gari ya zama na cewa diesel kawai a ko wata ɗaya ne ko a wasu kwanaki na miliyan 3 aka sha. To wani malami ne yake da wannan kuɗin da zai wannan?
Da'awan majalisar malaman kenan ta bakin jagora a Shek Malam Ibrahim. To ganin kuma yanzu kusan kwana 10 ake tunkara al'umma su ji wai menene ne matsayin su Council of Ulaman kan tababar ta Sahaba. Ya samu ma muka karkada fayil ɗin lamarin nan.
Abin da kuma ya samu mu ƙara taɓo labarin shine wata takarda da su sa Sheikh bin Usmanin suka fidda tun sadda ake da ɗumar rikicin nan, cewa shi dai malam da magoya baya sun san ran Juma'a 14 Fabrairu bin Usman ɗin ne liman a jikin tantebur ɗin wancan katon gun sallah da ake ta babai, kuma su suna kan wannan oda, wato suna jira kawai ranar 14 Fabrairun ta zo su raka bin Usmanin mambarin huɗu ba sannan su yi sallah. Wannan ta sa muka ga dacewa ƙara taɓo zancen nan don karaje aiki cibis a gaban mamu a wajen yin sallai. To mun tuntuɓi kansil sun kuma ba mu bayanai amma ban da rakoda. Majiyanmu ta majalisar malaman sun sanar da mu cewa tabbas a makon da suka yi kawalin ɗaukan matsaya sun so ɗaukan matsayarsun bayan sun zamna da al'ummar Kwandila, sannan sun zamna da Alhaji Ado Mai Kifi, sai suka sa ranar tattaunawarsu da malam. Amma wai sai shi Sheikh bin Usmanin ya bugo ya bada uzurin cewa tafiya ta kama yi zuwa can yanki na Uganda, sai in ya komo a zauna. Don haka majiyar kansil ɗin ta ce da mu bin Usmanin suke jira ya sanar ya dawo sai su kira shi a zamna kan su fitar da hukunci.
Duniya ta duniya in ba hankuri al'amarin wani baya gyaruwa san san san. Duniya ta duniya in ba hankuri al'amarin wani baya gyaruwa san san san. Yau da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai dai shi dai.
To amma ka san tun kwanaki tun sadda abin na tafasa a gabanmu. Mun taɓa ce ma malam yayi wata kalma da muka kai a daka muka ɓoye da alƙawalin za mu sako ta idan ta kama. To yau ba mu sako ta da yadda Allah. Wato a waccan hirar tamu da liman ɗan Usmanin, na tambayi malam cewar ana ta tunanin 'yan siyasa na da hannu a cikin rikicinsu. Shin ko ya gane da gaske hannunsa a dambar wannan? In ya gano, to ko ya gane husakun masu hannun da ya kama? Ga amsar da ya bamu.
To wallahi yani ni dai ba dan siyasa ba ne. Tare da na karanta kimiyyar siyasa a jami'a misali, amma ni ba ɗanta ba ne. Sukan ce I am apolitical, not political, apolitical. Amma ina da cewa da faɗa a siyasance in na ga dama. Duk abin da siyasa za ta yi mana amfani a addinin, ai dole mu rungume ta ai. Amma siyasar da za a yi, karka manta siyasa a Najeriya tana da rukuni guda biyar. Ƙarya, yaudara, gulma, munafinci, saba alƙawari. Awwalu ma yajibin siyasa kenan a Najeriyanci. Ai siyasar aka yi amfani da ita 2013 aka ƙwace makarantar Sahaba gata a nan. Makarantar da za mu je kudu mu ɗauko inyamurai su musulunta, suka rusa a dalilin haɗin kan wasu, mai mulkin lokacin ya ƙwace. An gane? To kaga siyasa ce. Amma dangane da ko wannan halin akwai a cikin damaro akwai siyasa ciki, wala su suka sani. Sai dai biri kan yi kama da mutum. Biri kan yi kama da mutum. Kai ba haushe ne ba sai na fasa maka ba, je ka fasa. An gane? Biri kan yi kama da mutum. Akwai siyasa, za ka iya cewa eh.
Kaga alamunta.
A ƙwarai da gaske. Da aka buɗe masallacin, su wane ne suka cika masallacin? Waɗanne baƙi ne ba a cika a wurin ba? A lokacin da ni 2023 zan tafi umra, na ɗauko wani ɗalibi abokina tuntuni, Dr. Abdullahi Muhammad a 'yan Kaba, na ce zo ka riƙe tafsiri zan yi tafiya. Sai wani yake cewa malam kar a kawo mana baki cikin masjidin Sahaba. Na ce wane ne bako? To sai gashi yana cikin wancan group din, sai gashi an shigo da bakin a sabon masallaci, ya ja baki ya shiru. Haka rashin adalci ne. Saboda haka in akwai wasu waɗanda suke daga wancan janibin ne sun zo siyasa, to ba za ka kore ba. Amma na ƙoƙari in barantar da malamai nagartattu ne, domin Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadil ulama. Kowane malami yana da wannan takawa din, ba zai ga a ci mutuncin dan uwan shi ya goyi baya ba. Haka nake da kyakkyawan zato.
Wannan dai a tuna waccan gaban labarin ce da muka yi a daka muka ɓoye, yau muka wokwala mata. Dankar majalisar malamai ta ce liman ya saba da abin da ta tsara na cewa duk masu husumar sitsit har sai ta fidda hukunci.
Muna nan dai muna sauraron kansil kan matsayarta a dambar wannan.
Amma kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishi mai hankali. Amma kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishi mai hankali.
Kada kuma a manta, za a dinga ji da ganinmu ne ta dandalan zamani irin su Facebook, YouTube da TikTok. Idan ka sa adireshin Lumana Radio International, a nan ɗin za ka ji mu mu ji ka. Yanzu dai an samu lamuni na Lumanan. Iyaka kuma abin da ya sauka kenan a ɗinke rigar ƙayan na wannan rana. Allah ya sa babu wanda ta soke. Sai goben Allah ya kai mu. Kannan kin kuma mamadin dukkanin abokan aiki waɗanda ake jinsu a gansu da ma waɗanda ba a jinsu bare a gano su. Ka san abokan aikin na fili da na ɓoye ne a wannan taɗi. Da ma kai mai sauraro da kake jin shirin haka fashinta, har ma da masu mana fatan hairi. Daga nan dandilan Facebook, YouTube da TikTok, Yakubu Musa Fage ke cewa mu zam lahiya. Na baku kalau.